Mata ɗaya, mata ɗaya ce ta ƙarshen. Ai shi bai taɓa ma haɗa mata biyu a lokaci guda ba. Sai idan ya gama sakin wannan saki uku, sannan sai ya auro wata. To saboda haka ita wannan ta ƙarshen ita ce tana tare da shi ya rasu, ita ce ta yi masa takaba. Saboda haka sai da aka tabbatar da maganan sai da wannan gida, shine sai na yi wuf da Awal ya gaya min yana ta kuka, na ce ya kwantar da hankalin shi, ba komai. Sai na yi wuf, sai na ɗauki lauya. Da na ɗauki lauya sai muka je kotu, sai na je na shigar da maganan rabon gado. Sai muka je kotun Kado, Upper Area Court Kado. Da muka je sai muka shigar. Da muka shigar sai aka ba mu ranar da za mu koma. Saboda haka su ma sai aka ba su sammaci. Da muka je ranar da za mu koma, to dama kafin lokacin sun yi ta roƙona akan in janye maganan daga kotu, a zo gida a zauna a yi rabon gado. Na ce musu a'a, ba zai yiwu ba, a je kotun a je a yi komai. Saboda haka suna jin haushi tunda na kai kotu, da kakan yaron nan da matar baban shi da aminansa sai suka haɗa kai. Rada muka je kotu na farko, sai lauya na ya gabatar da maganan sai da gida. To a nan ne ma muka ji labarin cewa ai ba gida kawai suka siyar ba, su da kansu suka faɗa, suka ce sun sai da gona, sun sai da motoci da sauransu. Saboda haka a wurin a kotun sai suka ce su suna da ja cewan Awwal ba ɗan mahaifinsa ba ne a wannan ranar farko. Da suka faɗa haka sai alƙali ya juya sai ya kalle su. Sai ya tambaye su ya ce yaron nan a hannun wa ya girma? Sai suka ce a hannunsu. Sai ya ce yanzu kafin mahaifin shi ya rasu ku zo, a hannun wa yake? Sai kakan yaron nan ya ce a hannunsa yake. Sai ya ce to kuma wa ke ɗaukar ɗawainiyansa? Sai suka ce mahaifinsa. Sai alƙali ya ce to wannan magana da kuka shigo da ita yanzu, ina so ku sani cewa magana ce mai ƙarfi. Amma kuma wannan maganar ba za mu yi ta a wannan gabar ba, saboda wannan gaba ta rabon gado ce. Amma idan kuna da wannan magana kuma ku zo ku shigar da ita. Alkali kuma ya ƙara da ja musu kunne cewar a yanzu muna cikin kotun nan, ko da mahaifin yaron nan ne zai fito ya zo ya faɗi wannan magana, to bisa ƙa'ida.